أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, muna ma kowa fatan alheri tare da fatan mun yi ni lafiya. Ibadar da take a bakunan mu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mana albarka, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana. Insha Allahu, update ɗinmu na yau za mu mai da hankali ne akan abu guda biyu zuwa uku. Abu na farko shine amsa tambayoyin da kuka yi akan lecture da ta faru jiya akan liquidity pool. Akwai tambayoyi waɗanda aka bayar kamar guda bakwai. Aka ce waɗannan tambayoyi za su tsaya wa mutane a cikin ransu. Saboda haka malam, muna buƙatar bayani a kansu. Abu na biyu kuma albishir ne ga al'ummanmu, ga waɗanda suke so su yi early contribution. Early contribution wanda duk waɗanda suke bibiyar jeren giyar lecture ta wadda nake yi akan investment sun san su wane ne early contributors. Su ne waɗannan waɗanda suke samun riban nan mai kyan gaske fiye da waɗanda idan token ya shigo suke swapping. Su early contributors sun fi kowa samun riba a cikin project. Sun fi kowa mai samun riba a cikin project. So early contributors su ne wa'anda Sidra ta ce za a dinga ba su 10-10% duk bayan wani lokaci. Amma sai Sidra ta ce iya verified account ne za su iya yin haka. To a wannan wuri, wannan project na AfriCypher Vault ya kawo mafitar da kai ma da baka zama verified ba, za ka iya samun wannan tagomashin na zama early contributor. Kuma za a dinga biyan ka 10-10% daidai yadda aka biya wanda yake verified. Ta wace hanya? Shine AfriCypher Vault ya kawo wani group wanda yake wannan group shine link ɗinsa yake a jikin wannan voice. Group ne wanda an ƙirƙire shi ne kaɗai ga waɗanda ba verified ba ne, kuma suna da buƙatuwa zuwa ga su ga sun yi samu irin wannan ribar da ake samu a early contribution. Sai muka kawo tsari kamar haka. Mun ware wasu daga cikin core team na wannan project mai albarka. Ina ɗaya daga cikin waɗanda za su kula da wannan ɓangare. Akwai Oga Suleiman, akwai kuma Comrade. Duka za ku ji su a cikin wannan group da link ɗin shi yake a nan ciki. In har ka shiga wani group wanda ba wannan ba, to ba mu da alhakinka a ciki. Waɗannan mutane uku da aka ware wanda hadda ni a ciki, in ka shiga ciki kana so ka yi investing, za ka ce za ka yi investing, akwai dokoki da ƙa'idoji da ake bi. Idan ka nuna za ka yi investing, za a taɓa ka, za a baka wallet address ɗaya daga cikinmu, ko ni, ko Suleiman, ko kuma Comrade. Ɗaya daga cikinmu zai tagging ɗinka ya baka wallet address. Daga nan sai ka je ka turo Sidranka cikin wannan wallet address. Shi kuma wanda ka turo, za ka yi tagging ɗinsa, ka ba shi wannan receipt na shaidar ka tura Sidra guda kaza, ga receipt nan. Idan ya gani zai duba sun shigo. Nan take zai je shi kuma ya yi maka investing. Saboda waɗannan account ɗin da za a baku wallet verified account ne. Za a je a yi maka investing da waɗannan account ɗin namu. Idan aka yi maka investing, za a kwafo transaction hash na investing ɗinka da aka yi ma, za a baka ka ajiye a wajenka. Wanda ko da zuwa kai ka duba a cikin Sidra Ledger, za ka ga wannan transaction ɗin na token ɗinka, na Sidra ɗinka da ka bada adadi kaza ga su nan. An yi transaction ɗinsu. Sannan za ka ba da sunanka, za ka ba da nambar wayarka, za ka ba da nambar magajinka, ma'ana next of kin. Saboda za mu iya fara wannan project ɗin da wasu, ƙila Allah ba zai ƙaddara mu gama da wasu ba, ko daga mu ko team ɗin, ko daga waɗanda suke investing. Wasu ba dole ba ne a gama wannan project da su. To idan Allah ya sa wani ba a gama da shi ba, kuma ya yi irin wannan investing, to ya ba mu nambar next of kin, ma'ana magajinsa, wanda za mu nema idan ba mu same ka ba ta nambar ka.
Za mu nemi wannan namba, mu nemi inda kake. Ya ce eh, Allah ya yi maka rasuwa, a'a, yana raye, ya rasa layin shi ne, to a haɗa mu da shi. Idan aka haɗa mu da shi, an yi tokenization, token ɗinka ya shigo, ka turo mana da transaction hash ɗinka, ka gaya mana coins nawa ne kai investing. Za mu ɗauka mu duba transaction hash, mu je mu duba. Idan har mun tabbatar da kai ne, za mu baka token ɗinka. Idan lokacin ana transferring na token, za mu tura ma token ɗinka kai tsaye ka bada wallet. Idan kuma lokacin ba a fara transfer na token ba, za mu mayan maka da token ɗinka Sidra, mu tura maka Sidran, kai kuma daga nan ka mai da shi token ɗin. Ina fatan al'umma sun fahimci wannan tsarin. Kaga aƙalla ka san kai ma investing kai kai tsaye zuwa ga Sidra Start, ka zama early contributor a wannan project. Ina fatan an fahimta. So Sidranka ba a hannunmu yake ba, a'a, ka je ka yi early contribution ne. Yadda masu verified account suke samun tagomashi da riba, kai ma haka za ka samu. Wanda wannan damar kamata ya yi in Sidra 10 kake da ikon siye, ka siyi Sidra 10 nan kai investing ɗin shi. Kada ka yadda wannan damar ta early contribution da Allah ya kawo maka ka batta ta tafi kana nan kana jiran sai ka zama verified. Kada ka yadda. Dalili shine za a ci gaba da baka wannan kaso goma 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 har sai an biya ka 100% na kasanka. Wanda idan aka baka kaso na farko yanzu, sadda za a baka kaso na biyu kila ya fi wannan kasan daraja. Ɗauke ma ka cinye kasanka na farko, ka cinye na biyu. Dole akwai sadda za a zo sadda za a baka wani kasan ya shallake tunaninka. Don project ɗin ya kai inda ake so yanzu, wannan token ɗin kila a zahiri in zaka siye shi kuɗi ne zaka sa ba ƙanana ba. Amma tun da kai ka yi early contribution, duk tsadar da ya yadda aka baka guda 100 yanzu, haka za a baka 100 in ya zama naira miliyan 100 ma nan gaba. Kaga wannan ba ƙaramar riba ba ce, ba ƙaramar sa'a ba ce ba kuma. Saboda haka wannan tsari AfriCypher Vault shi ne ya kawo shi. Kuma duk wanda yake da wannan bukata ta ya zama early contributor, ya yi maza ya shiga wannan group, ya bi a hankali, ya ji ƙa'idojin group, mu ji ƙa'idojin group, mu bi a hankali, kowa za a yi mishi kuma da yardar Allah. So wannan shine tsarin local investment da Afri Cipher Vault ta zo da shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya riko da hannunmu. Muna masu sa ran ganin al'umma kun ba da haɗin kai sosai, kun taho kun yi wannan early contribution, domin wancan ta goma shi da za mu samu, kada mu tsaya wasa da shi da yardar Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya shige mana gaba. Magana ta biyu shine kan tambayoyinku akan liquidity pool. Tambaya ta farko da aka yi shine, menene bambancin liquidity pool da staking? Saboda kusan duk ya ga abu ɗaya ne. To tsakanin liquidity pool da staking akwai bambanci. Bambancin na farko shine shi staking ana yin sa ne saboda manya-manyan dalilai guda biyu. Dalili na farko shine a rage circulation supply na wannan coins ɗin. Ka ɗauka coins ne aka ƙirƙira, circulation supply ɗin shi ya yi yawa, kaga darajarsa za ta ragu. Mu ɗauka coins ɗin circulation supply ɗin shi biliyan 1. Sai core team na wannan coins ɗin suka ga gaskiya ba su da kuɗin da za su iya sawa wannan token ɗin ya kai darajar da suke so. Sai su ce to kalli, mu kawo tsari na cewa duk wanda ya yi staking na 50% na abin da yake da shi, ko 80 ko 100 ko 90 ko 20, ga adadin percentage ɗin da za mu ƙara bashi na irin wannan token ɗin. Shi a staking ba a biyan ka da wani token, wannan token ɗin da kai staking da shi za a biya ka. Saboda haka kaga al'umma za su kwaɗaiti da wannan percentage ɗin da za su ƙara samu, za su yi ta tahowa suna staking. Kaga ana rage ma coins ɗin da yake in circulation yawa kenan, wa'anda suka rage su kuma darajar su me za ta ƙaru. Wannan ita ce yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ke sawa ka ji kamfani ya ƙirƙiro tsari na staking domin a rage circulation supply. Dalili na biyu shine idan ya zamanto wannan core team na project ba su da isasshen token ɗin, sun rabar da shi Kuma core team sun kulla nasu, sun yi staking ɗin shi, sai bayan shekara 5 za su raba ma junansu. Yanzu kuma members duk sun anshi, core team bai da isasshen token ɗin, sai core team ya ce, "To, ku zo ku yi staking, za mu ba ku wani percentage." Sadda al'umma suka zo suka yi staking na wannan token ɗin nasu, to yanzu kaga core team ta samu wannan coins ɗin isasshe, za ta je ta yi trading ɗinta da shi, ta yi bukatunta. Wa'annan su ne manya-manyan dalilai da yake sawa a yi staking. To shi kuma liquidity pool ba, babban abin da yake sawa a yi liquidity pool shine ka bawa project ƙarin token isassu wa'anda zai samu ya sallami wa'anda ke trading da wa'annan token ɗin a cikin project ɗin shi. Kamar mutum ne yana siyar da dabino, buhun shi ɗaya, sai kaga al'ummar da ke zagaye da wannan dabinon, in za a yi ma duk mutum ɗaya ma rabin dabino ba zai ishe su ba. Kaga yana buƙatar me? Ƙarin dabino. Sai ka ce mai, "To zo, tunda kana da jama'a, ga buhu biyu na dabino, ka je ka ƙara da ɗayanka. Idan an gama, abin da ya samu na riba ka bani." Wannan shi kuma shine liquidity pool. Ka je ka yi staking a cikin liquidity pool. Shi ma ana ce mai staking ne a liquidity pool ɗin saboda ka je ka ajiye su ne zuwa wani lokaci. Ka ga riba ta samu, ka tashi. Sannan a liquidity pool swapping ake yi. In zo da ainihin wato abin da nake da shi in ba da, in sa a cikin liquidity pool, in ɗauki abin da nake so mai daidai darajar. Kana haka zaka ga an kawo dala USDT a cikin wannan liquidity ɗin ta Sidra. Ana kawowa, sai ka je da Sidranka, sai ka sa, sai ka ɗauko dala. Za a zo inda za a ba da wannan damar. Ina fatan an fahimta. Wani kuma dalar zai sa a matsayin ya sa liquidity pool. Wani kuma ya zo ya kawo Sidra shi ya ce dalar yake so ya ɗauka. Ina fatan an fahimta. To wannan shine bambancin liquidity pool da staking. A taƙaice, shi staking ana yin sa ne domin a rage coins ɗin wanda yake a circulation, ko kuma domin core team na wannan project ɗin su samu ƙarin wannan coins wanda za su yi hada-hada da shi. Shi kuma staking kana taimaka ma core team ne na wannan project ɗin domin su samu isasshen coins ɗin da za su sallami jama'ar da suke so su yi trading a cikin wannan liquidity pool. Kai ba trading kake ba, kai liquidity provider ne. Tambaya ta biyu, za ka iya cire abin da ka sa a lokacin da kake so, ko kuma ya tsarin yake? Confirm. A duk sadda kake so za ka cire abin da ka sa, amma a staking fa ba za ka cire ba sai ƙa'idar lokacin ta yi. Iƙaya kuke yi, ka yi staking tsawon wata 6, ka yi tsawon shekara, ka yi tsawon shekara 5. To idan duk duniya 'yan uwanka ne, ba za ka cire wannan staking ɗin ba sai wannan lokacin yayi da kuka yi yarjejeniya. Amma a cikin liquidity pool, idan yanzu ka sa liquidity, ka sa position, yanzu nan take kuma sai ka cire, zai ciru. Ina fatan an fahimta. Sannan ya ƙara cewa, "Malam, ka ce token guda biyu ake sawa. To reward ɗin da za a dinka samu idan an yi kasuwanci da wannan token, ya za a baka reward ɗin a cikin biyun? Da wane coins za a baka reward ɗin?" To da duka biyun ne za a baka reward. Saboda akwai wani abu da ban gaya muku ba. Shi idan an tashi biyan ka a liquidity pool, ana biyan ka ne da wani abu da suke cewa liquidity token. Baka gan shi ba, amma a ilmance kuma yana nan ciki. Ana biyan ka ne da wani abu da ake cewa liquidity token. Shi wannan liquidity token ɗin shi ne yake rikida ya zama wa'annan token ɗin naka guda biyu da kasa. Shi yasa in ka sa Sidra Falcon Bay, za ka ga Sidra ka tana ƙaruwa, wani lokaci Falcon Bay ɗin na ma yana ƙaruwa at the same time. Saboda shi liquidity token wanda idan an yi transaction, an fidda transaction fee, wannan transaction fee ɗin za a mai da shi liquidity token ne. Idan aka mai da shi liquidity token, sai a tura, sai a raba daidai gwargwado. Wannan wallet ɗin ta sa Sidra Falcon Bay, sai a bata liquidity token ɗinta. Wannan wallet ɗin ta sa Freelancium Sidra Digital School, sai a bata liquidity token ɗinta. Wannan liquidity token ɗin ana sa shi a cikin wallet, zai kalli wa'annan token ɗin da ke cikin wallet ɗin, zai zama irinsu. Zai raba kan shi biyu ya zama irinsu. Saboda haka za ka ga duka tokens ɗin guda biyu kowanne yana ƙara yawa. Saboda ba da ɗaya ake biyan ka ba, ana biyan ka ne da liquidity token, shi kuma idan ya zo sai ya swapping ɗin kanshi da waɗannan token ɗin naka guda biyu. Fatabarakar Rahman. Tambaya ta huɗu ya ce, idan za ka saka token ɗin, adadinsu zai zama ɗaya ne ko wani zai iya fin wani? Dole adadinsu zai zama ɗaya. Dole adadinsu zai zama ɗaya. Idan ya zamanto kana da Sidra 100, Kana so ka sa liquidity pool, to sai ka je ka canza duk token ɗin da zaka canza da Sidra 50 misali. To duk yadda zaka canza token ɗin ya zamanto daidai yake da darajar Sidra 50. Idan bai kai, idan ya wuce, to swapping ɗin ba zai ba, sai ka rage adadin shi. Saboda haka idan ka sa Falcon Bay wanda yake daidai da Sidra 50, to Sidra 50 kake nema ka haɗa. Idan ka sa Freelancium guda 50, darajar shi daidai, he ka nemo GLN wanda yake daidai da darajar Freelancium 50, sai ka haɗa su, sai ka je kai staking. Idan ka ga kana sa staking baya yi, yana gaya maka insufficient ko wani abu makamancin haka, to baka jera adadin su bane, kila ɗaya ya fi ɗaya ko ɗaya bai kai ɗaya ba. Dole sai ka lura ka ga yaya darajar su, sai ka seta darajar su ne, sannan sai ka ga sun hau gaba ɗayan su. Sannan tambaya ta biyar, akwai lokutan da aka ware zaka cire reward ko kowane lokaci ma zaka iya cire abin da ka samu? Kamar na ansa wannan a baya, to gashi dai, kowane lokaci zaka iya cire duk abin da ka samu. Zaka ga in ka danna wannan position ɗin, zaka ga daga can ƙasa in kai scrolling akwai inda zaka an sa claim reward. Nan zaka dinga claiming ɗin reward ɗinka har ya ƙare, kaga an ce maka no available reward, ba ka da wani reward yanzu, sai kuma an yi wani transaction ɗin ya taru. Ina fatan an fahimta. Sai tambaya ta shida, akwai wani adadi da aka ƙayyade zaka saka ko zaka iya sakawa ko zaka iya saka ko nawa kake so? A'a, idan kana da Sidra miliyan 1 kuma GLN miliyan 1 zaka saka, ka saka. Idan Sidra biyar gare ka, GLN adadin guda biyar shi ma daidai da Sidra biyar za ka iya sakawa. Ku fahimci wani abu, ba fa daidai a yawa ba, daidai a daraja, daidai a daraja. Misali $100 daidai take da ₦100 ta Najeriya? A'a. To yanzu dala ɗarin nan sai ka nemo 160,000 ko da wani abu makamancin haka ya daidai da $100. To yanzu duk da wannan naira kaga ta fi yawa a faɗi, amma dai dala ɗarin ita haka take, to dole darajar su ɗaya take. To lokacin abin da ake nufi kenan. Ba wai adadi na yawa ba, $100 nan $100, a'a, $100 nan ₦100, ba wannan ba, a'a, $100. To sai ka samo naira da take da daidai da daraja a value da $100. To haka ake bukata. GLN guda 50, sai ka samo Sidra daidai da darajar GLN guda 50. GLN guda biyar, sai ka samo Freelancium daidai da darajar GLN guda biyar. Sannan sai wannan position ya triggering. Fatabaraka rahma. Sannan tambaya ta bakwai ta ƙarshe, ya ce token ɗin da mutum zai sa guda biyun zai iya haɗa kowanne da Sidra? Misali Sidra ko Aram, Sidra ko GLN, Aram ko Falcon B. Za ka iya haɗa kowanne da Sidra, za ka iya ma ka je ka yi baka sa Sidra ba. Ka sa Aram ɗin, ka sa Falcon B, ka sa GLN, ka sa Freelancium. Za ka iya haɗa kowanne da Sidra, kana iya cire Sidra, baka buƙatar Sidra. Kana iya sa Sidra Digital School, kana iya sa kuma Freelancium, su biyun nan ka je ka sa su a liquidity pool. Na ga kamar suna jama. Ina fatan an fahimta. To wa'annan su ne tambayoyin insha Allahu. A gobe da yardar Allah kuma za mu bayani akan slippage da tolerance da sauransu insha Allahu na shi kan shi project ɗin a liquidity pool ɗin. Duk da wasu sun nemi ma a yi bidiyo na yadda ake yi a zahiri. Insha Allahu ko da ban yi ba da kaina, zan samu ɗaya daga cikin haziƙan ɗalibanmu, za mu sa su yi bidiyon yadda kowa zai fahimta, kuma za a yaɗa shi yadda kowa zai iya gani. Amma ku sani, liquidity pool a koda yaushe yana da risk daidai nashi. Babban risk ɗin shi shine impermanent loss. Ka ji sunan shi, impermanent loss, asara ce wadda ba tabbatacciya ba, ma'ana ba dawwamammiya ba. Dalili ne ya faru, token ɗin da ka sa darajar shi ta yi ƙasa yanzu, ƙila bayan awa ɗaya darajar shi za ta taso. To idan ka cire token a daidai lokacin da darajar shi ta yi ƙasa, to za ka ga ka fita da loss. Ƙila in kai haƙuri darajar sa ta tashi bayan minti 20, bayan sakan 30, bayan kwana ɗaya, za ka fita da riba. Shi yasa ake cewa impermanent loss, ba asara ba ce ba wai ta asara dindindin ta faru. A'a, it is impermanent, ba asara ba ce dawwamammiya. Da ka ga yanzu asara na samu, sai in ce to bari in bari sai gobe. Gobe sai ka ga riba ka samu, sai ka fita. Ina fatan an fahimta. So akwai impermanent loss wanda shine babban abin da yake wato ainihin ya ake cewa yake ainihin wato tsayawa investors a rai. Bayan wannan, wannan shine tambayoyin insha Allahu. Sai ɓangare na uku da muke so mu magana a kai shine ɓangaren.
Abokan aiki a wannan project namu na africypherbolt.com. Muna da buƙatuwa zuwa ga ma'aikata wa'anda za su ainihin wato zo su sa hannunsu mu zo mu ci gaba da wannan project namu mai albarka. Al'ummanmu, muna da buƙatuwa zuwa ga mutane kamar haka. Muna buƙatuwa zuwa ga AI engineer, muna buƙatuwa zuwa ga AI engineer, software architecture. Duk wanda ya ji yana da ɗaya daga cikin waɗannan ababe, insha Allahu zai iya yi mana magana. Mu kuma da yardar Allah za mu yi tafiya tare da shi insha Allahu. Muna buƙatar UI and UX designer, wanda ya san ya iya wannan ɓangare zai iya shi ma in Allah ya yarda ya tuntuɓe ni. Haka muna buƙatar marketing strategy, irin ya ake cewa graphic designers kenan, irin waɗanda suke da wannan ilimin insha Allahu. Su ma muna buƙatuwa zuwa gare su. Sannan muna da buƙatuwa zuwa ga security expert, ma'ana ɓangaren cyber security law, data encryption expert da risk assessment. Muna buƙatar AI engineer, ma'ana algorithm implementation, masu ilimin machine learning da statistical analysis. Muna buƙatar CTO, technical strategy, AI development, software architecture. Muna buƙatar marketing specialist, duk da marketing specialist muna ganin kamar mun samu, amma still muna da buƙatuwa zuwa gare shi, wanda yake ya iya content creation, brand manager da digital marketing. Duk wanda ya san yana da ɗaya daga cikin ilimin waɗannan ya iya, zai iya tuntuɓar mu. Sales representatives, ɓangaren revenue strategy kenan, market trend analysis, customer relation. Saboda haka duk wanda ya san yana ɗaya daga cikin waɗannan, yana da ilimi akan waɗannan ɓangarorin da muka faɗa, more especially UI and UX designers, user interface, user centric designing, graphic designing, security expert, cyber security law, data encryption expert, risk assessment, sales representative, revenue strategy, marketing trend analysis, customer relation, CTO, technical strategy, AI development, software architecture. Duk wanda ya san yana da ɗaya daga cikin wannan ilimin Allah ya basa, sai ya zo ya taimake mu mu ga cewa wannan project da yardar Allah mun samu isassu jajirtattun mutanen da za su tsaya domin su ga mun gina wannan kamfani tare da su. Za su iya tuntuɓa ta ta namba ta 081 02 38 47 97, 081 02 38 47 97. Za a iya tuntuɓa ta a wannan namba kai tsaye ko kira ko WhatsApp kai tsaye insha Allahu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah Ubangiji ya riko da hannunmu. Da yardar Allah Afri Cipher Bolt ba za ta baku kunya ba, saboda wannan ɓangare za mu iya cewa ɓangare ne wanda mun ɗan san wani abu ɗan kaɗan a cikinsa. So insha Allahu ba za mu ba wa al'ummar mu kunya ba da yardar Rabbul Izzati. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Muna ƙara tuni, iya wannan link ɗin da yake jikin wannan voice ɗin, a ciki za ka je ka tambaya cewa za ka yi early contribution kuma ka yi. Wannan dama ce ga duk wanda ya san bai zama verified ba kuma yana so ya zama early contributor. Idan kun kai ku 10, ku 20 gidanku, inda hali kowa ya early contribution. Wannan zai taimaka muku duk lokacin da project ya shigo aka yi tokenization, kowa zai amfana. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.